Na gaya muku, a majalisa, a falon Malam Bakar Gumi aka kai fatawar za a iya karɓan auren an ɗaura da Salatul Fati. Malam Bakar Gumi ya ce eh. Fatawar ba ta yi wani ɗan Izala daɗi ba, dan Salatul Fati na ganin ta ake kamar bom ne. To bom a riga. Amma ya aka yi? Tunda an yadda malami ne, daga baya da muka karatu sai muka gane eh, ba Salatul Fati ba, ko Bible aka karanta wurin aure ba komai, don in aka ce na baka na karɓa, aure yayi. Duk abin da aka karanta bai da tasiri game da lalacewar auren. To amma kaga sai da muka yi haƙuri, duk da ba mu so abin ba, amma da yake shi malami ne. Kenan ashe a matsayinka na ɗalibi sai ka ba malami darajar shi, sannan sai ka nemi shi malamin shi ne zai baka lokaci da inda da sadda da yadda za a sadu, ba wai kai ne za ka yi determining cewa dole ga yadda kake so ba. Sannan na biyu, ɗalibai, ku ji tsoron Allah. Saboda a garin ku ko a unguwarku kana da matsala da wani malami, ba dalili ba ne akan to bari ka je ka gayyato wata da'awa. Dan kamar yadda na gaya muku, a nan Zaria akwai waɗanda suke da grudges, suke da matsala da wannan da'awar. Na ce suke da matsala da wannan da'awar, ba ita da'awar ce take da matsala da su ba, domin ita da'awar a buɗe take. Makaranta ce aka kafa, aka ce duk wanda yake so ya zo. Wanda ya zo aka ɗauke shi, wanda bai zo ba ba a ɗauke shi ba. Daga baya Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci abin da ake gani ba zai kai ko ina ba, sai kuma kowa ya zo ya ce yana son shigowa, sai aka ce a ai kuma babu wuri, saboda ba makaranta ce ta gwamnati ba, yanzu ma ake gina makarantar. In an gina makarantar za a ci gaba da ɗaukan ɗalibai. Wasu sai suka mai da abin ya zama me, ya zama musu dalilin gaba da cewa to sai sun rusa da'awar.